خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a 11 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 9 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjidin Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin littafi na 13 wanda yake magana kan Kitabul Aiman wa Nuzur. A darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen hadisi na 1396 a jerin hadisai daga farkon littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan na 1397. Malam cewa an Usama ibn Zaid radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man sami'a ilayhi ma'rufan fa qala li fa'ilihi jazakallahu khaira faqad ablaga fi sana. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Hibban. Hadisi daga Usama dan Zaid, Allah ya kara yadda gare su, shi da babansa dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To Zaid dan Harisa ya hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sama da shekara 10, annabi ya so shi so na gaske. Haka kuma daga baya son Zaidu da kuma ƙari wani so ya koma kan ɗansa mai suna Usama, wanda har ake kiransa hibbu Rasulillah, ana kiransa abun kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan gaban goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Usama dan Zaid kenan. Annabi bai son ganin bacin ransa, gashi dan dan bawansa ne, amma ya samu soyayya ƙwaran gaske a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da irin ma son da wani ɗaki samu a zuciyar mahaifinsa. To Usama dan Zaidu ke ce mana, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man suni'a ilaihi ma'rufun, duk mutumin da aka kyautata masa, aka yi masa aikin alkhairi, aka masa aiki na bajinta, kyautatawa, tallafawa, agazawa, kowane iri, bayan an mishi wannan, faqala li fa'ili, sai ya kaɗa baki ya ce wa wanda ya masa wannan aikin alkhairi, jazakallahu khaira, Allah ya maka sakamakon alkhairi. Annabi ce duk mutumin da ya yi wa wanda ya masa alkhairi wannan addu'a ko wannan tukuicin, faqad ablaga sana, lalle ya kai matuƙa ƙwarai wajen wato yabon kyauta ko yabon wannan alkhairi. Babu wata kalma da mutum zai gaya maka in ka ɗauki kyauta ka bashi da tafiya ce ma Allah ya saka maka da mafi alkhairi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana duk mutumin da ya ma kyauta, ya kyautata maka, ya faranta maka, sai ka ce Allah ya maka sakamako da mafi alkhairi, to ka gama bashi tukuici da kyauta da ainihin kalma da tafi kowace irin kalma da zaka gaya masa. Ka ce na gode, ka ce Allah ya albarka, ka ce wa duk bai kai Allah ya saka da mafi alkhairi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda in ka duba kalmar ta ƙunshi duk irin wancan din ko duk mutumin da ya ce maka Allah ya saka maka da mafi alkhairi ko da alkhairi, to lalle sai ka duba in ce ma yayi na gode ma bai kai ya gaya ma wancan kalma ba, in ce ma yayi Allah ya maka albarka ba bai kai wancan ba. Mun fahimta? Ya ce ma Allah ya saka maka da mafi alkhairi ya game komi da komai in dai na kalmar yabo ne, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma kai da aka yi wa wannan, to lalle kada ka ji wai akwai wata tawaya na rashin jin daɗi da yayi. Kar ka ce wani kawai fa da na bashi kwata kwata cewa ya Allah ya saka da alkhairi bai nuna wani abu daban ba ko bai biyo da tukuici ba. Kar ka yi wannan. Na'am, kar ka yi kyauta don a saka maka da mafi alkhairin a nan duniya. Duk kyautan da za ka yi ta sadaka ko ta kyautatawa, ka yi ta don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Dama duk abin da ka ciyar don kanka ne ko? Amma tunfiqu min khairin fali anfusikum.
Wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sai Allah ce lil fuqara allazina usiru. Da ka duk abin da zaka ciyar na alkhairi, to kai don kanka kai, kuma zaka samu sakamakon ka. Don Allah ce yuwaffa ilaykum. Kar ka ɗauka akwai abin da zaka bayar don Allah ya tafi a haka, a'a, in dai don Allah kai, na farko don kanka kaiwa, ba wanda ka bawan ba ne. Ka kaddara zakka ciyarwa ce ta wajibi ko, sai ka cire ta sai ka bawa wanda ka bawa, to kar ka damu da ya ce ma na gode da kar ya ce, ba ruwanka. Kai dai ba ka bayar ba kuma don Allah, to magana ya ƙare. Mafhum? Wannan ya rage in shi mai kyakkyawan ɗabi'u ne yayi godiya, in yayi godiyan kansa yayi wa shi ma ba kai ba. Don kai kam da ma godiya da karya ma godiya, muddin kayi don Allah, ka gama samun duk abin da zaka samu, don Allah ya ce zai mayar maka abunka. Shi kuma in yayi godiyan to kansa yayi wa. Allah ya ce duk wanda ya ba wa Allah ne ya bashi. In yayi godiyan to sai Allah ya ƙara masa. In ya ƙi fa, ya zama butulu, ya zama cikin jerin waɗanda manzon Allah ya ce man la yashkurin nasa la yashkurillah. Mutum ne ya maka kaki godiya, to wannan ya nuna duk irin kyautan da Allah ya maka, dama ai ta sanadin mutum Allah yake ba wa mutum, ko ba ka ba ne ba? To duk wanda kaga yana samu ko dan uwansa ya bashi sai bai gode ba, wannan ya nuna duk wato da kaɗan, wannan ya nuna duk abu, duk yawan abu da Allah zai bashi ba zai gode ba. Asalinsa butulu ne, asalinsa mai butulci ne. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ke koya mana a wannan hadisi cewa duk mutumin da ka bawa abu ko ka taimaka masa ko ka agaza masa, imma da dukiya ko da ƙarfi ko da shawari, sai ya ce jazakallahu khaira, Annabi alaihi salatu wassalam ce to lalle wannan mutumin ablaga fitana, ya kai matuƙa wajen jinjinawa da yabon wannan alkhairi da ka masa. Ka tabbatar mutumin kirki ne. Wanda ba na kirki ba shi ake wa baya godiya, baya ganin kiman abin da aka masa. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi, haka Imam Ibn Hibban ya ce hadisi ne wanda yake sahihi, wanda yake nuna mana wato ainihin godewa kyauta yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kuma an kawo shi ne a ciki saboda kusan shi ne cikamakon hadisai da ke nuna abin da ya shafi al'aiman, kuma shi ne mabuɗin abin da ya shafi hukunci na annuzur. Mun fahimta me yasa aka kawo shi a wannan babi? Saboda bayanin nuzur ake yi, za a shiga hadisan da za su biyo baya, za su karantar da mu hukuncin bakance a musulunci, me shi, me matsayinsa, menene hukuncinsa, ya sharuɗansa suke a addinin musulunci. Sai na gaba, an Ibn Umara radiyallahu anhuma anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu naha anin nazar wa qala innahu la ya'ti bi khair wa innama yustakhraju bihi min al-bakhil, muttafaqun alayh. Hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Abdullahi dan Umar ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama annahu naha anin nazar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana bakanci. Mun faɗi me bakance a farkon kalma ko farkon babin. Bakance shine danganta yin wani aikin alkhairi a dalilin samun cimma wani buri. A taƙaice kenan ko? Me yasa aka ce hakan? Malamai da yawa, musamman Malikiya, suka karhanta yin sa saboda irin waɗannan hadisai, musamman wani hadisi da za mu karanta yanzu, hadisi ne muttafaqun alayhi. Manzon Allah ya ce duk mutumin da kaga yake danganta alkhairi da bakace, kamar yana zaman marowaci kenan, ba zai iya yin wannan alkhairin ba sai in an masa. Mun fahimta? Duk mutumin da ya zo ya ce in Allah ta'ala ya taimake ni na cika, misali na fara biyan kuɗin aikin haji, in Allah ya taimake ni na ƙarisa biyan haji a shekarar nan, sai na yi azumi uku nafila. Mun fahimta? Sai na yi azumi uku nawa? Nafila. To sai ya nuna kenan in Allah bai cika mai wannan buri ba, ba zai wancan alkhairi ba na yin nafila ɗin ba, ya zama bakil kenan. Ko da yana da dama, yana da lafiya, yana da kaza, yana da kaza, amma sai ya ɗan fara maganan azumin nafila sai in Allah ya cika mai wani burinsa. Mafhum? Ko ya ce matata tana da cikin, Allah ya sauke ta lafiya, zan yi kaza, ko in na samu ɗa namiji, zan bayan ragon laihan da zan yanka, zan kuma yi sadakan 100,000 wa miskinai ko 200,000 wa miskinai don murna da jin daɗi. Sai ya zama na 100,000 nan, wannan sadakan ba zai yi ta ba kenan sai ya samu mai wannan bukatarsa ta biya. In buƙatar ba ta biya ba, ba zai yi wannan aikin alkhairin ba. Shi yasa manzon Allah, musamman malaman Malikiya, suka ce makaruhi ne yin sa. Na'am, makaruhi ne yin sa, amma fa in ka riga ka ɗaura wa kanka to ya lizince ka, shine ka'ida.
Ko su da suka ce makruhi ne suka ce to in ka riga kai din ka ɗaura wa kanka, kai ilzamin kanka, to fa ya zama wajibi. Kana samun cikon burinka, to abin da kai alƙawarin yi na alkhairi ya zama wajibi ka cika shi. Da ka rashin cika shi laifi ne, cika shi kuma nagarta ne. Allah ya yabi masu cikawa, yukhuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai dai gaba Allah sai ya baya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman innama nut'imukum la nuridu minkum jaza'an. To haka ake so, karkaciyar wai sai don nuzu, a'a, kai don Allah. Sannan karkaciyar don a gode, kai kawai don Allah, Allah shi zai maye maka. Mafhum? Ba sai an gode maka ba. Shi yasa aka buɗe babin da wancan maganar hadisin godiya din, saboda yana da alaka mai ƙarfi a tsakanin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wannan hadisi na Abdullahi dan Umar, manzon Allah ya ce, ya sai da Abdullahi dan Umar ya ce, na annabi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya hana anin nazar, yin bakanci irin wannan. Me yasa? Annabi wakala cewa yayi illar da ta sa ya hana shine innahu la ya'ti bi khair, galibi bakance bai zuwa da alkhairi. Galibi innahu la ya'ti bi khair, don sau da yawa sai kai din sai burin bai cika ba, burin bai cika ba ka ga aibun Allah in ba a yi sa'a ba. Burin bai cika ba ka zo ga alkhairi ya kamata ka yi, saboda burin bai cika ba sai ka hana kanka wannan alkhairi. To an samu alkhairi a nan? Ba a samu alkhairi ba. Shi yasa annabi ce innahu la yati bi khair. In za ka yi aikin alkhairin kai kawai, kar ka dan fara shi da wani abu. Shine ma'anar magana da. Sannan manzon Allah ya ce illa ta biyu, wa inna ma yustakhraju bihi min al-bakhil. Galibi shi irin wannan nudur ana fidda wato wani kaso ne na aikin alkhairi daga marowacin aikin alkhairi. Mutumin da ya ce ba zai yi nafila ba sai in an cika mai buri kaza, in aka cika mai yayi nafilan, nafilan an sa yayi ta ne a matsayinsa na marowaci a da. Mutumin da ya ce ba zai ciyar ba ko ba zai ba da kyauta ba sai in kaza yayi, mafhum? Na sa gidana ɗin nan a kasuwa, ko fili na ɗin nan, ko kanti na ɗin nan, ko haja ta ɗin nan da na sa a kasuwa, nan da mako guda in na samu customer, na samu cinikin ya fada, zan yi kyautan kaza. To in cinikin bai fada ba fa, ba a yi ba kenan ko? To in ya fada, ka kaddara ya fada a daidai lokacin da ake so, Allah ya kaddara ya yi, sai ka cire ka bayar. Dalilin bayarwan fadawan cinikin kenan bukhul, ka zama bakil. Idan inda bai fada ba, ba za ka yi ba. Mun gane ma'anar maganar manzon Allah a nan. Da haka innahu yustakhraju min al-bakhil, manzala ce shi yasa wato hakan ba daidai ba ne ba. Amma dai in mutum ya riga yayi, to fa ya zama wajibi a kansa, saboda bakance na daga cikin alkawarin da in mutum ya ɗauka bai cika ba, Allah zai tambaye shi. Kafin ka ɗauka ka wajabta wa kanka ba wajibi ba ne, amma da zaran ka wajabta wa kanka, mun yi bayani, ka ɗora wa kanka, to fa burin yana cika ya zama wajibi ka cika wannan buri. Rashin abin nan, wannan bakanci, in baka cika ba, Allah zai tambaye ka subhanahu wataala. A farko ba wajibi ba ne, da ka wajabta wa kanka to yanzu ya zama wajibi a kanka iyakai kadai. Muddin abun ya cika, to dole kuma ka aiwatar da alƙawarin da kai wa Allah subhanahu wataala. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi, duk sun kawo shi a cikin littafansu ingantattu. Wannan ya kawo shi a cikin Qadar, wannan ya kawo shi a cikin wato ainihin Kitab An-Nuzur da rakami na 1639. Hadisi na gaba, wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafaratu an-nadar kafaratu yamin, rawahu Muslim. Wa zada Tirmidhi fi idza lam yusammi wa sahahahu. Hadisi daga Uqba dan Amir, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Uqba dan Amir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kafaratu nazar kafaratu yamin, kafaran bakance daidai wa daida yake da kafarar rantsuwa. Idan mutum yayi bakance akan wani lamari, Allah sai ya cika masa burinsa. Mun ce wajibi ne ya cika wannan bakance ko? To in bai cika ba akwai kafara a kansa, akwai tara, akwai horo. Menene horon? Horon shine kamar mutum ne ya yi rantsuwa sai bai aiwatar da abin da ya rantsa a kai ba. Zai yi ɗayan abubuwa guda uku ko huɗu, kamar da Allah ta'ala ce fa kafaratuhu, a ɓangaren rantsuwa kenan ko? Fa kafaratuhu id'amu asharati masakina min awsadi ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu Thalathati ayyamin zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Idan mutum yayi bakance, Allah ya cika mai burinsa, da niyyar ya ce zai yi sadakan 100,000 sai ta gagara yiwa, to yanzu dai wannan haƙƙin nauyin yana kan wuyansa, dole zai yi. Mecece mafita tunda babu 100,000 da ya ce zai sadakar wa miskinai? Mafitan shine yayi kafara a madadin kafarar rantsuwa. Mafhum? Sai yayi ɗayan abubuwa guda huɗu: ko dai ya ainihin ci da miskinai 10, ko ya tufata su, ko kuma ya sayi bawa ya yanta, tunda yanzu babu bawa sai a koma wa azumi, yayi azumi guda 3. Allah ya ce wannan shine kafarar rantsuwa, to kuma shine kafaran bakance in mutum yayi bai samu ya cika ba. Duk mutumin da ya bakance sannan bai samu ya cika ba, akwai kafara a kansa. Ba wai abun ya sha ya wuce a haka ba, a'a, zai yi kafara. Wace irin kafara? Kafara irin ta rantsuwa. Shi yasa muka kawo kafarar rantsuwa yadda ake yin ta, ɗayan abubuwa guda huɗu ake kafarar rantsuwa da shi. To haka kuma mutum da ya bakance bai samu ya cika ba, zai yi kafara ne irin ta rantsuwa da ɗayan abubuwa guda uku, wanda ya fi shahara mu ce azumi, ko akalla zai yi azumi nawa? Azumi 3, saboda kasa cikawa Allah wato alƙawari da ya yi masa. Ya yi alƙawarin zai yi abu kaza bai yi ba, to shikenan yanzu sai ya yi kafara a madadin wannan alƙawari da bai samu ya cika ba. In yi haka shikenan ya kuɓuta. Hadisin Imam Muslim ya rawaito shi. Sannan Imam Tirmidhi ya daɗi da cewa idza lam yusammi, amma fa da sharaɗin in bai ambaci abin da zai faɗa ba. Akwai sharaɗi kenan ko? Idan ya ce zan yi azumi 3 dama, to shikenan azumi 3 ne, ba magana a ce kafara. Idan ya ce kuɗi zan bayar, to kuɗin zai bayar. Idan kawai cewa ya yi in Allah ya sa na sai da mota ta ɗin nan, nan da sati ɗaya ta sayu yadda nake so, zan yi aikin alkhairi, sai bai faɗi aikin alkhairin ba. Mun fahimci wannan jama'a? Sai bai faɗi aikin alkhairin ba, amma shi a ransa ta yi aikin alkhairin, imma na wani ɓangaren kuɗi zai sadaka, imma na azumi zai yi, imma dai wani abu na abinci zai saya ya ciyar, amma dai bai ambaci ayyanannen abun da zai yi ba. To a nan ne in abun ya cika, abun ba zai sha a haka ba, ko dai ya yi aikin alkhairin ko kuma ya yi kafarar rantsuwa. Idan ko ya riga dama ya ce kaza zan yi, ya ambaci abun da zai yi na aikin alkhairin, to wannan abun Allah yake so ya yi, shine yufuna bin nazar kenan. Mun fahimta? Amma in bai ambata ba, to a nan rashin ambatawansa sai ya bashi dama, ko dai ya ɗauki ɗaya cikin dangin aikin alkhairi ya yi a madadin albakancen da ya yi, ko kuma me ya yi kafarar rantsuwa da ɗayan abubuwan guda huɗu ga duk wanda ya samu abunsa. Shine a ruwayar Imam Muslim ya kawo mana sharaɗin batun kafara zai zo ne idza lam yusammi, in bai ce kaza zan yi ba dama. Amma in ya riga ya ambata, to abin da ya ambata shi ake so ya sai in ya gagara, kafin a yi intikali a komawa me, a komawa maganan kafara. Wannan hadisi hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim ya inganta shi, wanda shi ma yake nuna mana wata mafita daga cikin wato mafita na mutumin da ya riga ya yi wa kansa alkawari na aikin alkhairi bai kuma samu ya cika ba. Wali Abi Dawud min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an: man nazara nazaran lam yusammi fa kaffaratuhu kaffaratu yamin, wa man nazara nazaran fi ma'siyatin fa kaffaratuhu kaffaratu yamin, wa man nazara nazaran la yutiquhu fa kaffaratuhu kaffaratu yamin. Wa isnaduhu sahihun illa anna al-huffaza rajjahu waqfa. Hadisi daga Abi Dawud, Allah ta'ala ya kara masa yadda, daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su dukan su biyu, hadisi marfu'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazara nazaran, duk wanda ya ɗau wani bakance, lam yusammihi, amma bai ce kaza ba, wato bai ambaci abin da zai aikata na alkhairi ba a cikin bakancensa, to idan burinsa ya cika, annabi ya ce fa kafaratuhu kafaratu yaminin, kafaran wannan bakancin nashi shine kafarar rantsuwa. Ɗaya kenan ko? Sannan manzon Allah ya ce man nazara nazaran fi ma'siyatin, duk mutumin da ya kafara zai saɓi Allah. Ya kamata ya saɓi Allah? Bai kamata ba. Mutum ne ya ce to na sa fili na a kasuwa, in cinikin nan ya faɗa, ya ku gayu, za mu je mu ainihin wataya ta hanyar imma dai zuwa aje a bugu, zuwa aje a kwana wurin fati, Zuwa a je a yi wani dana sha, a dai yi wani abu na mai na walwala na jin daɗi, ya ɗauwa ‘yan uwansa wannan alkawari, kuma sai burinsa ya cika. Ya kamata a je a saɓi Allah? Bai kamata ba, haramun ne ko? Ko rantsuwa mutum ya zai saɓi Allah, ya bar wannan saɓo ya yi kafara, shine alkhairi a gunsa, balle bakance, ko ba haka ba ne ba? To manzon Allah ce duk mutumin da ya yi bakance na zai saɓi Allah, kar ya saɓi Allah, me ya kamata ya yi? Ya yi kafara. Wace irin kafara? Kafara ta rantsuwa. Shine ma'anan wa man nazara fi ma'siyatin fa kafaratu kafaratu yamini. Duk wanda yayi bakancin saƙon Allah, to kafaransa kafaran rantsuwa zai yi. Ma'ana kar ya saɓi Allah na farko, ya ji tsoron Allah. Sannan kuma to a madadin tunda yayi alkawari kuma bai cika ba, to ba wai shi kenan ba, a'a, ya me yayi kafarar rantsuwa. Sannan wa man nazara nazaran la yutiquhu, duk mutumin da yayi alkawarin da ba zai bakanciyan abun da ba zai iya cikawa ba, fa kafaratu kafaratu yamini, nan ma kafararsa kafarar rantsuwa ne. Mafo mutum ya ce watakila saboda ƙaunar wata yarinya, ya ce in na samu na auri yarinyar nan sai na biya wa babana da mamana maka, shi kuma jarinsa ko 500,000 bai kai ba, zai iya, kuma sai ya aure ta. Dama duk zumuɗin soyayya ce, kuma sai Allah ya kaddara mai ya aure ta. To yanzu ya zai da alkawarin da ya yi wa Allah? Ko 500,000 bai da, ya kira wa kansa ba. To amma shari'a sai ta bashi mafita, sai yayi kafara me rantsuwa, kalas. Mafu duk alkawarin da mutum ya ɗauka wa kansa, alkawarin da ya fi ƙarfinsa a cikin bakancensa, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam kafaransa kafarar rantsuwa ne. Ɗayan abubuwa guda huɗu nan su zai yi, magana ta ƙare, shikenan ya samu mafita. Musulunci akwai sauƙi ko? Shi yasa babu lungu a addinin musulunci, ko akwai? In kaga mutum ya shiga lungu ya matse, to ba musulunci zalla ya bi ba, ya kauce ne. Amma addinin musulunci babu lungu, hanya ce mai kyakkiya. Duk inda ka ɗan kauce za a ga akwai mafita inda za a ce ka dawo, ga inda za ka ratsa ka dawo daidai. Amma wai ka shiga lungu ka makale ya zama ba gaba ba baya, ba musulunci ba ne. Musulunci ba yadda za a yi shi kake bi kuma ka je ka shiga lungu da ba gaba ba baya, a'a. Mafita ga mutumin da ya ɗauwa kansa alkawari tsakaninsa da Allah, kafara rantsuwa zai yi in bai samu cika abun ba. In sako ne ya bar sako, ya kafaran rantsuwa. In abun da ya ɗau alkawari zai yi din abu ne da ya fi ƙarfinsa, nan ma ya yi kafaran rantsuwa. Me yasa? Saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ko la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. A zamanin yanzu sai mutum ya ce to in Allah ya cika min buri kaza, daga yanzu daga nan zan tafi Makka da kafa. Da kafa yayi alkawari da zai iya cikawa? Ko wannan duduwan ne, kowa da ya tafiya nan zuwa Abuja, ko shi ma ba da keke tafi ba? Ai da ko da kafa ne? Ko da kafa? To kwana nawa yayi? Ai kaga ya juma, ya juma ƙwaran gaske. So sannan a ce me? A ce Saudiya zaka tafi da kafa. Da haka in mutum yayi wa kansa alkawarin da ba zai iya ba, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba a ce yayi wannan ba, amma dai akwai tara da horo da shari'a ta ɗaura masa. Me yasa yayi wannan? To gashi yayi wani abu a madadin wannan, shine tara ko horon da shari'a ta ɗaura masa, sai ya kafara rantsuwa, magana ta ƙare insha Allah. Walil Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha, wa man nazara an ya'si Allah fala ya'siya ko fala ya'sihi. Hadisi daga ruwayar Imam Bukhari, hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Nana Aisha tace man nazara, duk wanda ya bakancen an ya'si Allah, zai saɓi Allah, to fala ya'sihi, kar ya saɓi Allah. Shine abun da yake wato ainihin tabbacicci. Duk sanda mutum ya yi bakance alwashin saɓon Allah, to kar ya kuskure saɓi Allah. Kar mutum ya ce ai na yi alkawari zan yi abun, kuma alhali abun saɓo ne, kuma mutum ya dage wai sai ya yi. A'a, baka da mafita a nan. Ka bar wannan saɓon, ka je kai kafara, shikenan magana ta ƙare. Ko rantsuwa kai akan abu, balle kuma bakance kai, alkawari ne ko alkawari kai, sai ya bayyana maka ai wannan alkawarin ba daidai ba ne a cika, saboda me? Saboda saƙon Allah ne. To sai ka nemi menene mafita a addinin musulunci, sai a gaya maka mafitan shine abu ne mai sauƙi. Ba ka yi saƙon zaka sayi giya kirit ka zaka raba ba, Ba ka yi sabon za ka ɗau nauyin fatin gidan fati kaza, kowa ya je yinin free ba, to haramun ne, haramun ne. Eh, to menene mafita tunda na yi alkawari? Mafitan shine kar ka yi na farko kenan, sai Allah baka lada. Annabi ya ce duk mutumin da ya yi niyyar sabo, wa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, wanda ya himmatu zai sabi Allah sai ya fasa saboda tsoron Allah, katabaha hasanatan kamila, za a rubuta mai wannan madadin sabon, za a rubuta mai lada cikakkiya. Na farko barin samun lada ne. To kuma me mafita? Ka je kai kafara. Alkawari ne kai, ba za ka cika ba. Kafaran da me za a yi shi? Da azumi uku. Azumi uku su kansu lada za ka samu. Mun fahimta? Ga ladan da za a rubuta ma saboda ka fasa saba wa Allah, ga ladan da za a rubuta ma saboda ka yi wani abu na horo na tara da shari'a ta ɗora maka, wanda kuma ibada ce, wanda kuma akwai lada a ciki. Kaga duka riba ne kai abunka. Saɓanin mutumin da yayi taurin kai, yayi fito na fito da Allah, ya ce sai yayi, Allah ya tsare mu. Bai san ya ƙarshen sa ba, tayu a sai yayin kuma ya zama ajalin sa ya zo kusa, sai mummunan ƙarshe, Allah ya sauwaka. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya alƙawari zai saɓi Allah, to kada ya saɓi Allah din. In rantsuwa yayi akai yayi kafara, in alƙawari ne na bakance nan ma yayi kafara. Batun dai a saɓi Allah babu hujja ciki, babu dalili wai don alƙawari ko don rantsuwa, duk a fasa wannan. Abi Allah wato ainihin ayi me ayi kafara, ayi kafara ta hanyar ainihin azumi ko ƴan tabawa ko ciyar da miskinai 10 ko tufa ta miskinai 10. Wani Muslim min hadisi Imran la wafa li nazarin fil masiya. A riwayar Muslim daga hadisin Imran dan Hussein, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, babu cika alkawari, babu cika bakance a cikin saƙon Allah. Duk mutumin da ya yi bakancin saɓa wa Allah, to babu wannan bakance ɗin. Ai da Allah ya ce yufuna bin nazar, yabon masu cika kyakkyawan bakance yayi, ba masu cika mummunan bakance ba. Duk bakancen da akwai saɓon Allah a ciki, ba a taɓa yaba mai cika shi ba. Shi saɓon Allah saɓon Allah yake a kowane hali ya zo, a halin an yi shi kai tsaye, a halin an yi shi akan alkawarin za a yi shi, duk sunansa mai saɓon Allah. Kuma ga dalilai nan, manzon Allah ya ce duk wanda ya alkawarin zai saɓi Allah, to kar ya saɓi Allah. Ga hadisi ingantaccen, manzon Allah ce la wafa'a li nazarin fi ma'siya, babu cika alkawarin bakance a cikin saɓawa Allah subhanahu wa ta'ala. In an yi alkawari akan haka to a fasa. Haka Imam Muslim ya rawaito hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu an qala nazartu ko nazarat ukhti an tamshiya ila baitillahi hafiya, fa amaratni an astaftiya laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fastaftaituhu fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam litamshi wal tarkab, muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Hadisi daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda, shi da kansa yake cewa nazarar ukti, yar uwata ta yi bakancin cewa an tamshiya ila baitillahi hafiyan, za ta tafi ɗakin Allah wato kafa ba takalmi, ma'ana tsiraran kafa. An ce hafiya ana nufin tafiya ba takalmi, mafhum? Hufatun urat, hafiya ta tafi daga Madina ba takalmi har Makka. Daga ina? Madina har Makka. Kuma ba a kwalta ba, a hanya shimfiɗaɗɗiya irin ta yanzu ba, a hanya irin ta da ta duwatsu, kwazabzabu, yashi mai zafi da ƙaya. Mun fahimta? Za ta tafi da ƙafa. Ta yi wannan bakance don son yardan Allah. Sai ta aika ƙaninta ko ɗan uwanta ya je ya nema mata fatawa irin wannan hali da take ciki, mai matsayinta, ya nemo mata fatawa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwanta ɗin shine Uquba. Uquba sai ya tashi ya tafi gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya je ya nemi fatawa, ya ce ya Rasulullah, kaji kaji yar uwata ta yi alkawarin zuwa aikin haji, za ta ziyarci Ka'aba a Maka ba takalmi. So da takalmi ma a ce tafiyan kafa kadai bai ba ya isa fitina ba, ko da takalmin belle ba takalmi. Annabi alaihi salatu wassalam in ji ta ita ainihin wata in ji wato Amir ya ce fa amaratni, afwan, fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai ya ce litamshi wa litarkab, ba ma maganan tafiya ba takalmi ba, a'a, hatta abun hawa din ta nemi abun hawa ta dan hau, in ta hau ta dan gaji ta sauka ta taka da kafa, a haka ta tafi, a haka ta je ta dawo. Yanzu a nan Ta yi wa kanta wani bakancen abun da zai wahal da ita ne, ko ma ba za ta iya shi ba. Mun gane wannan jama'a? Annabi sai ba ta mafita mai sauƙi, ba ma batun ta tafi ba takalmi ba, ta tafi a karma ba abun hawa ma kaɗai, musamman matsayinta mace, abu ne mai wahala, abu ne da zai wahal da ita, ta cinye waɗannan milamilai masu yawa daga Makka har Madina da ƙafa, ba ma maganan ba takalmi ba. Annabi sai ya ce wa ɗan uwanta ya je ya gaya mata ta yi guda biyun duka, ta tashi ta hau, in ta ɗan tafi tafi, in ya so ta ɗan sauka, ta yi tafiyan ƙafa, ta su kuma hawa a haka har ta je ta Makka ɗin. Almuhim wannan zuwan da ta yi da alkawarin da ta yi za ta je ta cika wannan alkawarin. Amma batun alkawarin da ta yi za ta tafi ba takalmi ko ta tafi zalla da kafa, wannan ba ɗaura mata ba. Shikenan magana ya ƙare. Abun daidai yake kamar mutum ne a nan ya ce zai tafi Makka daga nan da kafa. Malamai nan ma sun ba da fatawa suka ce mai saboda wannan hadisi da makamantansu, mutum ya hau ɗin kuma ya yi tafiya da kafan ko kaɗan ne. Ko da misali daga nan ka taka zuwa in ta Nijar za a bi, sai ka taka daga nan zuwa Gombe, sai ka hau mota ka je ka can cikin Nijar, sai ka samu wani ko kaɗan taka kaɗan, shikenan a haka kana hawa kana takawa, wannan bakance ya cika. Wasu ka ce a'a, ka taka iya inda ka taka, in ka gaji daga wurin ka hau abun hawa, in ka tashi juyowa ka hayo abun hawa zuwa wurin, shikenan sai ka ƙaraso kuma mai da takawa, bakancin ka ya cika. Kun ga sauƙin musulunci kenan. Saboda mai mutum ya ɗaura wa kansa ne abun da shari'a ba ta ɗaura masa ba, kuma abun zai wahalar da shi, ba iyawa zai yi ba. To tunda ba za ka iya ba, to a nan ba ɗaura maka kai abun da ba za ka iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Kuma wala tulqu bi aydikum, qa'idan musulunci, ila tahluka. Kana gani kar ka jefa kanka halaka kan abun da ba za ka iya ba, kan abun da zai je ya halaka ka. Da haka abun da ba zai yi ba, ba a bakance a kansa, kuma ko da an yi to sai ai abun da zai yi, shikenan magana ta kare. A madadin wannan ya isa insha Allah. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan lafazin ruwayan Muslim ne. Bari mu karasa ɗaya mu tashi kan na biyar ko. Wali Ahmad wal arba'a faqala inna Allah ta'ala la yasna'u bi shaqa'i ukhtika shay'a, murha faltakhtamir wal tarkab wal tasum salasata ayyamin. Shikenan mafita ya fito. A ruwaya ta Imam Muslim, ta Imam Ahmad dan Hanbal da mutum huɗu, su ai kenan na Bukhari, Muslim, Ahmad, sewa waye na ƙarshe ne? Ibnu Majah. Su ne al'arba'a. Mun gane ko? Bukhari, Muslim, Ahmad bin Hanbal, Ibnu Majah. Kaga a nan akwai shi Ahmad din. Faqala, a ruwayan wa'ancan duka manzon Allah ya ce inna Allah ta'ala la yasna'u bi shaqa'i ukhtika shay'a. Haka kai ko amai Amir, me Allah zai yi da wahalan da ƴar uwarka za ta sha? Wani abu zai ƙari Allah? Ta taka da kafan, wani abu zai ƙari Allah? Babu. Don haka murha, je ka umarci ƴar uwarka, faltaktamir wal tarkab, kar ta sha rana, kar ta tafi ba takalmi, ta sa takalmi ta yi lullubi, sannan kuma in ta samu abun hawa ta hau ta huta, in ta ga inda za ta iya tafiya da kafa ta tafi, wal ta sun salasata ayyami, in ta gama ta yi azumin uku, wata uku, abin nan kwana 3, azumin rantsuwa kenan. Magana ya ƙare, kamar da hadisin baya ya bayyana mana. Mun gane wannan sauƙi jama'a ko wannan mafita? To wannan shine abun da shari'a ta ainihi umarni akai dangane da bakancin, musamman abun da mutum ya ɗauka wa kansa abun da ba zai yi ba. Ka ce za ka tafi da ƙafa a yanzu, a'a, ina kake da lafiyan tafiyan ƙafa daga nan har Makka? Kaga abu ne mai wahala ko? Abu ne mai wahala. To tunda abu ne mai wahala, kusan ma za mu ce ba zai yiwu ba a yanzu, to shikenan, kuma ka riga ka ɗau alƙawari, to sai ka yi abun da zai yiwu, ka ɗan taka daidai, ka ci gaba da hawan abun da za ka hau. In ka gama ka je ka dawo, sai ka yi kafarar rantsuwa. Magana ta kare. Wanda shine mafita a irin wannan wato hali idan mutum ya faɗa ciki. Za mu tsaya nan insha Allah, sai darasi na gaba. Abin da muka faɗi daidai Allah ba mu lada kai, kure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.